Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
Assalamu alaikum, kuna Jabariya TV, za ku saurari rahoton gidan rediyon Rahama game da zaman muƙabala da gwamnatin Kano ta shirya tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da malaman Maja.
Ja da baya kan shirinta na shirya muƙabala tsakanin malaman Kano. Wannan dai ya biyo bayan kiraye-kirayen da wasu malamai suka yi kan gwamnati kaɗa ta dakatar da shirya wannan muƙabala. Da yake tsokaci a kai, kwamishinan al'amuran addini na Kano, Dr. Muhammad Tahir Adamu, ya ce babu abin da zai sanya a jingine yin muƙabalar.
Malaman Kano wanda suka hada da mutanen Tijjaniya da na Kadiriya da na Izala su ne suka haɗu suka kawo wa gwamnati ƙorafi tare da sauti na abubuwan da shi Abdul Jabbari ya faɗa dangane da ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Gwamnati ta ce ta rufe masallacinsa da makarantarsa. To daga baya kuma sai ya ce yana neman gwamnati ta yi masa adalci, ta kirawo malaman nan a haɗa su. Don haka ba gwamnati ba ce ta ce ta nema, shi ne ya nema. Don haka mu a matsayinmu na gwamnati muna nan akan cewa za a yi, za a tsaya, malamai za su taho, za a tattauna abin da za a tattauna.
To muna tafi da ƙarin bayani kan wannan batu a nan gaba kaɗan cikin shirin. Hukumar lura da hakkin masu saye da masu sayar da kayayyaki ta jihar Kano ta yi haɗin gwiwa da ƙungiyar masu sayar da magunguna ta
Rabbi bikun fayakunu tajalla likai yadru ma kana daraina.
Rabbi kama ana Rabbi kama ana amta fazidna.
Ya Rabbi. Rabbi bikun fayakunu tajalla likai yadru ma kana daraina.
Rabbi kama ana Rabbi kama ana amta.
Ya Rabbi.